Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran yau Alhamis daga Leadership Hausa, sunana Habiba Sandalimu. Sojojin Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwan 'yan sa kai sun daƙile wani sabon harin 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara. Sun ƙwato bindigogi guda uku ƙirar AK-47 daga hannun maharan. Wani masani kan yaƙi da ta'addanci, Zagazola Makama, ne ya bayyana wannan a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Laraba. Rahoton ya ce harin ya faru ne da safiyar ranar Laraba a wani daji da ke gabashin Tsafe kusa da garin Yankuzo. 'Yan bindigan na ƙoƙarin shiga garin ne a wani ɓangare na daji kafin jami'an tsaro su tare su. Majiyoyi daga cikin jami'an tsaro sun bayyana cewa sojoji da 'yan sa kai sun fafata da 'yan bindigar, sun kashe 'yan bindiga da dama, sannan suka ƙwato bindigogi AK-47 guda uku daga hannunsu. 'Yan bindigan su huɗu, wasu daga cikinsu na da raunuka ko kuma an kashe su, sai dai da adadin ba a tabbatar da shi ba tukunna. Bayan faɗan ya yi tsanani, an tura ƙarin sojoji zuwa yankin domin ci gaba da matsawa 'yan bindigar da suka tsare lamba tare da hana su sake kai hari. Ƙarshen labaran kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu, za ku iya ziyartar shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta a Leadership Hausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tashar mu ta YouTube. Ni Habiba Sanda Lemu nake cewa mu wani lafiya.
Be part of our brand. Leadership for God and country.